Abban Sojoji, littafi na 156. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 156. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ta zama salihar ƙarfi da yaji, magana sai ta zama dole sannan take yin ta, ko ɗakin su ba ta son fitowa daga ciki. Tun Husan na lallaba ta don ta faɗa mata abin da ke damunta, saboda kullum sai ta farka ta same ta tsakiyar dare tana sallah, hawaye na gangarowa akan fuskarta, har ta gaji da tambayar ta ta ƙyale ta. A littafin da ya gabata a wurare ne muka dakata, na ce kun san cewar a littafin ɗin kun ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ina da magana, amma sai mun tafi mun bar wannan yanayin da muke ciki na cikin labarin ɗin tukun, sai in faɗa muku abin da nake da shi. Kullum ne in za ta kwanta da daddare sai ta ɗauko wannan zanen fuskar Junaid da ta yi a cikin drawing book ɗinta, ta tasa shi a gaba ta yi ta kallo, wani lokacin ta fashe da kuka, wani lokacin kuma ta yi murmushi. Ba komai fi tsaya mata a rai ba kamar rana ta farko da ta fara haɗuwa da shi face to face. Ya yi tsammanin Sirish sai ya ɗauko hannuwanta ya tura ta a cikin motar shi, ya tasa ta a gaba da wannan kyakkyawan murmushin nashi. Jihad ta yi kuka tamkar ranta zai fita, har ma ya bi jikinta, in ma har ba ta zub da ƙwalla ba, ita kanta ma ba ta jin daɗin jikinta. Wani sa'in idan raɗaɗin ya yi mata yawa, Ƙur'ani take ɗauka ta zauna ta yi ta karantawa har sai ta samu sauƙi a cikin zuciyarta. Sau da yawa Umar yakan kira ta a gadin su zauna ya yi ta lallashinta, yana yi mata nasiha, hakan yasa ta fara samun sauƙin raɗaɗi da zuciyarta ke yi mata. Har ta fara sakewa da kowa a cikin gida, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Yanzu saura dawowar Junaid suke jira, shi ma masu garkuwar su sako shi. Rashin sani aka ce ya fi dare duhu ko? To abin da halin da cikin gidan suke ciki kenan shine na sanar da ku. Bangaren Kano kuwa, wuraren ƙarfe 8 na dare Sirish ta fito daga cikin toilet. Chest ɗinta ɗaure da towel, ta canza sosai duk da ma babu kwanciyar hankali a tare da ita, ciwon umman su ba ƙaramin ɗaga mata hankali yake yi ba. Har ta fara murnar za su koma gida, sai kuma abu ya dawo gadan-gadan haukan take yi. Wardrobe ta nufo tare da budewa, ta ɗauko kayan baccinta, riga da wando, ta zira shi a cikin jikinta. Bayan ta kammala sanya kayan, gaban mirror ta koma ta zauna tana kallon fuskarta a jikin madubi. Ta ƙara kyau da haske, mayukan da take amfani da su ba ƙaramin gyara suke yi ma jikinta ba. Tunani ta shiga, yau saura satuttuka su rage aurenta ya mutu da SGR, ta ɗan damu da rashinsa a kusa da ita. Kusan kullum kullum ne sai ta tura mishi text message a wayar shi. Sometimes yana maido mata da reply, har ma ya tambayi ya lafiyar ummansu. Hakan ba ƙaramin daɗi yake yi mata ba. Kiran waya ne ya shigo, nan take wayarta ta soma ruri, jikinta na rawa ta miƙe daga saman kujera ta nufi inda ta ijiye wayar a saman filo. Hannu ta saka ta ɗauki wayar tare da duba sunan mai kiran nata. Wani irin farin ciki ne lulluɓe ta ganin sunan Momin Azima. Momi Azima ya bayyana akan screen ɗin waya. Cike da zumuɗi ta ɗaga kira. "Assalamu alaikum, Momi." On the other hand, Momi Azima ta ce, "Wa alaikum salam, my daughter, hope kina lafiya." Shiru sai ta yi ba tare da ta bata amsa ba. Ka ƙasa ƙasa ta soma shekar kuka. "Daughter, kuka kike ko?" Nan ma shiru, bata amsa mata ba. "Kin yi missing ɗin momin ki ko?" Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Eh Momi, kin manta da ni, ina cikin damuwa sosai, ta ko ina babu sauƙi. Dama ke ce kike kwantar min da hankali na. Gashi yanzu ko na kira ba kya ɗagawa." "I am sorry, daughter, na san ban kyauta miki ba rashin ɗaga miki waya. Amma yanzu ki kwantar da hankalinki, insha Allah this week za mu zo nan Abuja. Mun yi waya da Abu Sufyan, ya san da ni cewa za ku dawo tare da ummanku ko?" Sai ta ce, "Eh, na ji daɗi sosai ban kira na taya ki murnar ganin ummanku ba. Wallahi na yi farin ciki sosai, har ina cewa gaurancin Abu Sufyan ya ƙare tun da sanyin idaniyarsa ta dawo." Murmushi Sirri ta sake, Hajiya Azima ta ci gaba da cewa, "Baki bani labarin rayuwarku da ya ziyar ba, ya ake ciki, ko har yanzu ma babu wani sauyi?" Komawa Sirri ta yi gefen gado ta zauna, a tsanake ta labarta mata irin zaman da suka yi da shi. Hajiya Azima ta ce, "Good, ko ba komai ta wani ɓangaren hankalin shi ya fara karkata a kanki, wannan ma mataki ne na nasara." Dakatawa ta yi da yin magana tana sauƙi ajiyar zuciya. Kasa kunne Sirri ta yi tana jiran jin me za ta ce mata. "Yaushe za ku dawo Kano? Kamata ya a ce kuna tare da juna. Ban ji daɗin komawar shi Abuja ba. Gobe muke shirya komawa gida, amma ciwon ummanmu sai ƙara gaba yake. Ban sani ba ko tafiyar tana nan ko an fasa. Daddy nake jira ya dawo na tambaye shi tafiyar tana nan ko an fasa.
Ki san yadda za ki ku koma Abuja, if not duk wani shirin mu zai lalace ne. Ita kuma umman ku Allah ya bata lafiya, za mu taya ku da addu'a. Zan yi magana da daddy ɗin naku. Gaskiya gwara a dawo da ita nan Abuja, za ta fi samun kulawa. Ga kuma su Usana da Jihad, idan ma tana ganin ku ku uku a tare sai in ga kamar ma za ta iya dawowa hayyacinta in a short time. Seri ta gamsu da bayaninta kuma ta yadda da shawaranta kuma ta yi tunanin hakan ita ma. Na gode sosai Mommy, Allah ya bar mun ke, har na kosa ma mu haɗu dan na yi missing ɗinki sosai da sosai. Dariya Hajiya Azima ta yi tare da cewa, "Don't worry, you are safe. In dai ni ce har sai kin gaji da ganina. I'm coming back soon. Da ni za a yi yaƙin ƙarshen nan, da makami na zan zo mu bazama a filin daga har sai mun cimma nasara." Cike da zolaya ta yi maganar, hakan ba ƙaramin dariya ya ba Sirij ba, har da ma dafe cikinta tana dariya. Ta ji daɗin kiran da Hajiya Aziman ta yi mata, ta sanya ta farin ciki sosai. Sun jima suna waya kafin daga bisani suka yi sallama da junansu. Wurgi da wayar saman mattress ta yi, fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi, tana cikin nishaɗin nan ta soma jin faɗuwar gaba ras ras. Tunanin ta shiga ya komai yasa take jin faɗuwar gaba, ko dai wani abu na faruwa ne? Tana cikin wannan fargaba ta ji an kashe kwan falo. Da farko bata damu ba tunda ba ita kaɗai bace a cikin gidan, akwai security guard da zai iya yiwa daddyn su ne ma ya dawo. Dama ya sanar da ta cewa after Isha'i prayer zai wuce gidan su maman Sadiq. Kwala mishi kira ta soma idan ma ta ji idan shine ya dawo. "Daddy, Daddy, Daddy." Abu Sufyan shiru, ba amsa mata ba. Nan fa ta soma zargin ko dai wani ne ya shigo musu, amma ai akwai security a gidan. Kasa jurewa ta hakan yasa ta miƙe tsaye ta tunkari ƙofar ɗakin. A hankali ta saka hannuwa ta buɗe ƙofar ɗakin ta fara leƙawa ko ina duhu, babu haske a falo. Motsin takun takalmi ta fara ji, tsoro ne ya kama ta, zuciyarta sai harbawa take da ƙarfi da ƙarfi. Wani irin wahalallen yawu ta haɗe, sam ta kasa motsawa, tabbas wani ne ya shigo cikin gidan tun da har ta ambaci sunan daddyn su bai amsa mata ba. A ƙofar ɗaki ta tsaya cak kamar ma an dasa mata aya, saboda duhu ta ko ina ba za ta iya hangen mai ke wakana ba a cikin falo. Tunanin kiran Abu Sufyan ta yi, da sauri ta juya hannunta na kirma tana ƙoƙarin tura ƙofar ɗakin ta shiga ta ciki, ta jiyo ihun ummansu da ke a downstairs. A gigice sai ta juya da gudun gaske ta nufi downstairs cikin rashin sanin ina za ta saka ta saboda duhu, kafafuwanta suka haɗe daga saman bene gaba ɗaya ta rubza mishi. Mirginowa ta dinga yi daga saman bene har ta faɗo ƙasa tana ƙume goshinta. Sosai ta ji raɗaɗin buguwar da ta yi a ƙarshe, amma a haka ta jure ta daddage ta miƙe tana lalubar hanyar zuwa ɗakin ummansu cikin duhu. Sosai take jiyo sautin koke-koken da ummansu ke, duk ta bi ta ruɗe ta rasa ina za ta dosa. Da ƙarfi ta soma ƙwala mata kira, "Umma, Umma!" Tamkar makoshinta zai ɓallo waje, duhu ya hana ta gano ma ƙofar ɗakin. Bangon falon ta bi ta dinga sanya hannuwanta tana shashafawa, da taimakon koke-koken da umman nata ke yi ne ta samu ta riko handle ɗin ƙofar ɗakin. Da ƙarfi ta sanya ƙafarta tare da harba ƙofar ta buɗe. Bata iya ganin komai ba saboda duhu da ɗakin yayi, an kashe hasken ɗakin kamar yadda aka kashe na falo. Shafa bango ta yi da yake ta san inda switch ɗin yake, cikin sa'a ta kunna shi ƙit, haske ya gauraye ko ina na ɗakin. Gabanta ne wani irin mugun bugu ras, ƙwar idanuwanta tamkar za ta faɗo ƙasa saboda tashin hankali da suka yi arba da shi. Ta ko ina ya mamaye ta, ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta yake, babu kunya babu tsoron Allah. Wani irin kukan kura sai ta yi, bata dira a ko ina ba sai a saman gado. A hargitse ta cakumi wuyar rigar jallabiyar da ke a jikin shi, da iya ƙarfinta na ƙarshe ta yi wurgi da shi gefe guda ya gangara ƙasan gado. Fashewa ta yi da matsananciyar kuka tana kallon ummansu wadda tuni ta jima da sumewa a saman gado. Jijjiga jikinta sai ta dinga yi tana ambaton sunanta. Dakatawa ta yi da yin kuka tare da wurga ƙwayar idanuwanta kan mutumin wanda ke tsaye a bakin gado. Jallabiya ce a jikin shi, kanshi kuwa rawani ne, ya sanya face mask akan fuskar shi. Huci kawai take tana kallon shi. Hannu ya saka tare da zame takunkumin da ke a fuskar shi, mummuna ne sosai, bai da kyau ko miskala zarratin. Irin mutanen nan da kallo guda za ka yi musu ka ji ka tsane su. Serish ba za ta taɓa mantawa da fuskar wannan fasikin mutumin ba. Ranta a matuƙar ɓace ta ce, "Mugu azzalumi, dama sai da raina ya bani cewa kai ne. Ashe har yanzu kana bibiyar rayuwarmu, wai uban me muka tsare maka ne? Me yasa ba za ka fita a rayuwarmu ba? Me muka tare maka a duniya?" Jinjina kai ya sayyadi yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Sai da ta kammala balbale shi da faɗa sannan ya ce, "Kin gama?" Banza ta yi bata tanka mishi ba. "Ban san wace ce ke a cikin su ba, amma fitsarar da kika yi min a yanzu ya tabbatar mun da cewa Rishi ce ke. Dama tun kina yarinya Kangararra ce ke, balle kuma yanzu da kika samu ‘yanci kika zama cikakkiyar budurwa, har kika samu bakin gaya mun magana. Ban zo nan don in yi jayayya da ke ba, wurin uwarku na zo don ta bani haƙƙina na aure da ke a kanta. Tun kan ya ƙarasa magana Sirri ta ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dafe kanta ta yi saboda jirin da take gani. Wani kululun baƙin ciki ne tokare mata makoshinta, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, amma baka da kunya. Tun da nake ban taɓa ganin ɗan akuya bunsuru ba, wawa, jaki, dabba kuma daƙiƙi irin ka ba. Wai kai wani irin dabba ne? A fusace Sayyadi ya daka mata tsawa tare da furta, kalas. Kar ki kuskura ki ƙara jifana da waɗannan munanan kalamanki. Ki iya bakinki in ba so kike na keta miki rigar mutunci da wurin nan ba. Ƙaramar ‘yar iska kawai. Kin ma manta lokacin da kuke rayuwa a ƙarƙashin ikona? Idan ma kin manta to bari na tuna miki don ubanki. Yayi magana cike da shaƙiyanci, ya kai hannuwansa tare da shafa gaban shi da ke a sandare ce, ina fata kin tuna wannan. Waro ido waje Sirri ta yi yayin da idanuwanta suka cicciko tab da ƙwalla ta furta, na shiga uku. Fashewa ya da dariya kafin ya ɗaura da cewa, kin tuna lokacin da nake damƙan wuyanki in tasa ku a gaba sai kun tsotsi gabana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fashewa ta yi da matsananciyar kuka na tashin hankali. Tsabar raɗaɗin tunawa da wannan ƙazanta da ya sa ta fara yunƙurin yin amai, ga ƙirjinta da ya mata zafi sosai. Murya a disashe ta soma magana. Allah ya isa tsakaninmu da kai, wallahi Allah ba zai taɓa barinka ba sai ya saka mana cin zalin da kai mana. Insha Allah tun a gidan duniya za ka fara girbar abin da ka shuka, ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. Sayyadi, sai ka yi dana sanin haihuwarka da uwarka ta yi a cikin duniyan nan. Na tsani ganin mummunar fuskarka fiye da yadda na tsani mutuwa. Munafuki, mugu, azzalumi, fasiki, sannan kuma matsoraci. Tsabar baƙin ciki ya hana ka saka saboda ganin irin canjin rayuwa da muka samu. Ni ban san wani tsautsayi ba ne ya sa ummanmu ta aure ka. Na san ba haka nan ka ƙyale ba, domin kuwa duk wata mace mai hankali da tunani ba za ta auri dabba daƙiƙi bunsuru irin ka ba, jahilin addinin jahilin rayuwa. Jahilin addini kuma jahilin rayuwa. Kana yin amfani da iliminka wurin cutar da rayuwar al'umma. Idonta a rufe take zazzaga mishi masifa da bala'i. Goya hannayen shi kawai a saman ƙirjin shi yana kallonta. Maimakon ma ya ji haushin kalamanta da ta yaɗa mishi, sai kawai ma ya tsinci kanshi da jin sha'awarta. Zuba mata kwartayen idanuwan shi yana bin jikinta da kallo ba tare da ya ankara ba kayan baccin jikinta shara-shara suke, subhanallah. Sautin dariya da ta ji ne ya sa ta dakata da yin masifa, ta buɗe idanuwanta da suka yi jajir da su. Zuba mishi idanuwa ta tana kallon ganin yana dariya kamar mahaukaci. Kin gama naki? Yayi magana yana sakar mata wani shu'umin murmushi. Shiru ta yi bata ce mishi komai ba. Labbanta duk sun bi sun bushe sun kame ga ƙishin ruwa da take ji. Sai yanzu ma nake da na sanin barin ku da na yi a raye. Na so a ce tun lokacin da kuke a hannuna na tattara ku gaba ɗaya na aika ku lahira. Amma Allah bai nufa ba, duk yadda na so sihiri na yayi tasiri a kanku amma hakan ya faskara. Na bibiyi rayuwarku tun lokacin da Malam Nura ya mayar da ku wurin wata tsohuwa mai taurin kan tsiya. Tun kan ya ƙarasa magana sai ta ce, hakan na nufin cewa kai ne kai silar mutuwarta. Shumin murmushin nan nashi ya saki tare da saka hannuwa yana gyara rawanin kanshi ya ce, ƙwarai kuwa ni na kashe ta saboda na nemi ta bani haɗin kai wurin ganin na kawar da ku, ta yi mun gardama har ta tofa mun kakin majina a jikina. Wannan dalili ne yasa na yi silar mutuwarta. Duk da haka ban rabu da ku ba, bayan an kai ku sel na tura Inspector Isha don ta tursasa muku akan ku amince za ku amsa laifinku kuka kashe ta. Har kun amince sai kuma ciwon Husana ya tashi, wanda hakan ya sa 'yan sanda suka kai ku asibiti. Daga nan ne Allah ya haɗa ku da Marshal Umar har ma ya taimaki rayuwarku. Na ji haushi sosai kamar ma na binne kaina lokacin, amma ba yadda na iya. Haka na ci gaba da bibiyar rayuwarku har lokacin da Umar ya kai ki Kaduna gidan yayan shi General Ishak. Nan ma na bi ku dan na kawar da ku, babu wanda ya san duk wannan shirin nawa da na yi. Ni na tura matata wurin Hafsat diyar Laila, ta ba ta zunzurutun kuɗi har miliyan 6 don ta zubar mata da ku, daga nan na halaka ku. Hafsat ta karɓi kuɗin amma bata aiwatar da abin da ta sanya ta ba. A ƙarshe na buƙaci ta dawo mata da kuɗinta, in ba haka ba za ta yi ƙarar su. Duk cikin abin da Sayyadi yake faɗa mata ba komai fi ɗaga mata hankali ba face mutuwar tsohuwa. Ashe dama shi ya kashe ta duk saboda su. Sosai ta fashe da kuka tana kallon hawaye wasu na bin wasu, sam ta kasa furta komai. Shi kuma ko a jikinsa san ma sai dariya da yake ta faman ɓaɓɓakawa kamar wani zautacce. Me yasa? Me yasa duk kai wannan? A faɗace ta yi maganar. Jijiyoyin wuyanta duk sun bi sun fito ruɗu-ruɗu da su. Tsagaitawa ya da yin dariya ya ce, ɗaukar fansa nake yi, ko in ce muke yi.
Laifi aka yi mana wanda ba za mu taɓa yafewa ba. Gaba ɗaya danginmu a tafin hannunku suke. Duk wani motsi naku akan idanuwanmu kuke yin shi. Na san za ki yi mamaki kuma za ki yi kokonto ko ƙarya nake yi. Hankali a tashe Siri take kallon shi, ba ƙaramin caza mata ƙwaƙwalwarta yayi ba. Na zo nan ne don in kashe mahaifiyarku, ba wai don in biya buƙatata da ita ba. Sai dai kuma ganinki da na yi ya sa na canza ra'ayina akan hakan. Surar jikinki ta yi matuƙar tafiya da ni yanzu haka da nake miki magana. Tsuma kawai nake, kin matuƙar tayar mun da sha'awata. Tun da nake ma ni ban taɓa jin sha'awar mace ba, sai dai na yi tozali. Sai dai kawai dai a yi abun da ya kamata. Amma sai da na yi tozali da kyakkyawan surar ƙirjinki yanzu, na yi mamakin yadda kika cika ta ko'ina, ba kamar yadda na san ki ba. Kai, gaskiya Abu Sufyan ya iya raino. Naira ta zauna miki, shi yasa ma kika canza. A ruɗe sai take furta, "Allahumma ajinni fi musibati wa akibni khairan minha." Tsananin tsoro ne ya kama ta ganin ya sanya hannuwa yana ƙoƙarin tattare jallabiya da ke a jikin shi, a jikinta. Tashin hankali. Girgiza kai ta shiga yi tana faɗin, "Kar ka kuskura ka ce za ka kusanto ni. Ni matar aure ce." A ruɗe ta yi magana tana ƙoƙarin saukowa daga saman gado. "Oh, ashe ke matar aure ce. Wannan ai ba wani abu ba ne dan na ci amfanin gonar wani." Durowa ta yi daga saman gado tare da nufo ƙofar fita daga ɗaki. Ai kuwa a zafafe ya Sayyadi biyo bayan ta, kafin ta yi wani yunƙuri ya damƙi rigar baccin da ke a jikinta, nan take rigar ta zame har zuwa mid back ɗinta. Fashewa ta kuma yi da matsananciyar kuka tana ambaton sunan daɗin su. Ƙoƙarin kwale mata rigar yake yi gaba ɗayanta, amma ta hana hakan. Ba zato ba tsammani ta ji yana goga mata abun gaban shi ta bayanta. Wa iyazu billah, daddagewa ta yi da iya ƙarfinta na ƙarshe ta kai mishi naushi a tsakiyar cikin shi. Amma wani abun mamaki, ko gezau bai ba, kamar ma ta naushi ƙarfe. Kiciciniyar ƙwace kanta ta shiga yi daga hannuwan shi, ji take kamar ma ta haɗiye zuciya ta mutu saboda takaici. Saukar harshen shi ta ji a saman fatar bayanta kamar wani maye, haka ya dinga lashe shi. "Wayyo Allah na umma, na shiga uku, na bani na lalace, wayyo Allah na, na shiga uku, inna lillahi, don Allah don Annabi a zo a taimake ni." Cikin fitar hayyaci sai ta samu hannun shi da ya zagayo da shi ta gabanta, ta daddage ta gantsa mishi cizo har sai da ma ta fasa fatar hannun shi. Raɗaɗin da ya ji ne ya sa shi yin saurin sakinta, a hanzarce ta sanya hannuwanta tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin. Sayyadi ya taliyo ƙafarta gaba ɗaya ta kife ƙasa, kanta ya bugu sosai. Fashewa ta yi da matsananciyar kuka tana bugun fulo ɗin da hannunta. Ta rasa ina za ta tsoma ranta ta ji daɗi. Jin motsin shi ya sa ta yin saurin miƙewa zaune tana ja da baya. Cikin shashshekar kuka take ambaton sunan daɗinsu da sunan ummansu don ma su kawo mata ɗauki. Domin a yanzu ta fahimci cewa gadan-gadan yake son ya raping ɗinta. Hannayen shi ya sanya tare da tattaro jallabiyar jikin shi, ya ɗage ta sama har zuwa saman cikin shi, ya naɗe ta. Tsikar jikinta ce ta fara tashi ganin uban cunkoson gashin jikin shi mara kyan gani. Hannu ya saka ya ƙwale gajeren wandon nashi ras, ta ji mummunar faɗuwar gaba. Dariya ya dinga yana nuna mata abun nashi yayin da yake tunkarar ta tana ƙoƙarin ja da baya. Koke-koken da Sirish ke yi ne ya fara kai mata ziyara cikin kanta. Lokaci guda ƙwaƙwalwarta ta fara tariyo mata kukan 'ya'yanta yayin da suke ambaton sunanta. Umma, Umma. A duk lokacin da suka shiga wani hali, Allah ne ya farfaɗo da ita. Hannu ta saka tare da dafe kanta, wani irin raɗaɗi ta dinga ji yana yi mata. Tun kafin ta buɗe idanuwanta ta soma ambaton sunayensu, Serish, Husana, Jihad. Wani irin ihu da Siri ta kurma ne ya sa ta yi firgita ta miƙe zaune daga saman gado. Zazzare idanuwanta ta yi akan Sayyadi da ya duƙufa akan Serish. Ya sanya duka hannayen shi ya tallafo kanta yana ƙoƙarin kafa bakinta a gaban shi. Hasbunallah. Kukan kura ta yi a fujajen ta diro daga saman gado, a harziƙe ta rarumi side drawer ɗin gadon. Gaba ɗaya ta kinkima ta ɗaga sama da gudun gaske, bata sauke a ko'ina ba sai akan Sayyadi, gaba ɗaya ta rotsa mishi ita saman kanshi. Wani irin jiri ne ya ɗebe shi ya soma tangal-tangal zai faɗi. Rawanin kanshi tuni ya yi tsalle ya faɗi ƙasa daban, domin dai dama rawanin na munafurci ne, na kulle fuska ne. Tsabar raɗaɗi da ya ji ne ya sa shi sakin wuyan Serish. Jallabiyar shi ta sauko ƙasa daga ruɗewa daga naɗewar da ya yi nan. Rawanin kanshi kuwa tuni ya wargaje a ƙasa. Wani irin jiri ne ya soma gani kafin ya dawo hayyacin shi, ganin Abu ya sa shi ɗaure fuskar shi tamau. Idanuwan nashin nan sun yi jajir da su, babu ɗigon imani a kansu. Kallon kallon suka shiga yi, jinjina kanshi yayi yana huci kamar wani mayunwacin zaki. Gadan gadan ya tunkare ta, gashin kanta ya damƙo tare da yin wurgi da ita.
Gaba ɗaya ta kife ƙasa, juyawa ya ya koma kan Sirish wadda ke yashi a ƙasa a sume. Naɗe jallabiyar jikin shi ya soma yi, tsugunawa ya a gabanta yana ƙoƙarin tallafo kanta. Abu da ke kwance a ƙasa ta daddage ta ɗaɗɗago kanta, yayin da hawaye yake ta shararowa kan fuskarta, karab idanuwanta suka sauka kan sirinjin allura da likita ya yi mata ɗazu da safe. Wani tunani ne ya zo mata, matsawa ta yi tare da miƙa hannuwa ta damƙi sirinjin allura, yunƙurawa ta yi ta miƙe cikin sanda ta soma tafiya tana tunkaran shi. Motsin da ya ji a bayan shi ne ya sa ya yi firgita, juyo wannan da zai dan ya ga me take ƙoƙarin yi mishi. Ba zato ba tsammani Abu ta daddage ta burma mishi allura cikin ƙwayar idanuwan shi. Zurub ta nutse a cikin ƙwayar idon shi. Wata iriyar kururuwa Sayyadi ya gaba ɗaya ya biya firgici ya gigice ya zauce, wani irin raɗaɗin azaba mara misaltuwa ya ji mai haɗe da zogi. Caccaka mishi allura ta dinga yi gaba ɗaya ta tsitsiyaye mishi idanuwan shi duka biyu. Sulalewa ya ƙasa yana birgima, wata iriyar kururuwa da ya soma yi gaba ɗaya kwaratsin shi ya karaɗe ko ina na cikin gidan. Abu ta shammace shi ta nakasa mishi idanuwan shi wanda ya kasance raunin su ne a ƙungiyar su ta matsafa, da zarar memba ya rasa idon shi duk wani sihiri na jikin shi zai rabu da shi ne ya dawo normal mutum kamar kowa. Tsananin tsoro ne ya kama Abu ganin yadda jikin ya Sayyadi ke fitar da wani irin baƙin hayaƙi ba tare da wuta na ci a jikin shi ba. Kamar tsumma haka ya nannaɗe wuri guda, hannaye ta saka tare da toshe kunnuwanta saboda sautin kururuwar da yake yi tamkar ana buga ganga a cikin kunnuwan nata haka take ji. Sosai ta rumtse idanuwanta. Lokacin da ta buɗe su sai da ta tsorata ya ɓace ɓat, babu shi a cikin ɗakin sai dai tsummar jallabiyarsa tare da rawanin shi da kuma sharba sharban silifas ɗin shi wanda ina tunanin sai an tara mutane uku an haɗa kafansu tukun kafan yayi daidai. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi.